An kama wata mata tana binne-binne a makabarta. Asadus Sunnah na shan raddin fatawar yafiya akan Buhari. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rayuwa ina zaki da mu, sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin kuwa an kama wata mata tana binne-binne a makabarta da ranar Allah. Wannan abin da ya faru dai sai dai mu ce Allah ya kyauta, kuma Allah ya ji kanmu gaba ɗaya. Amma kuma abin da ake a halin yanzu kare ba zai ci ba. Kowa dai in ya tashi tsula tsiyarsa yake yi ba tare da tuna Allah ba, wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce a duniya, wanda aka fada cikin tafkeken cakwakiya, kowa yake ta kansa a halin yanzu. Ita dai wannan mata a matsayinta na mace bata ji tsoron Allah ba, ta fito makabarta inda ta fara binne-binne, wanda hakan ne fa ya sa mutane suka yi rubdugu a kanta, inda har aka mata bidiyo ana mata tambayoyi. To masu sauraro, domin jin yadda ta kaya, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Ko wata mata ta zo binne wani abu a makabarta, subhana. Kun ganta can ta zo makabarta wai za ta yi binne binne. Kuma gashi nan cikin ikon Allah an kama ta, kun ganta nan zaune. Wai me za ta zuba kuma da tsakiyar rana?
Da tsakiyar rana.
Ba tsoron Allah ba komai? Ai wallahi sai mun shiga. Ke baiwa Allah, me yasa ki wannan aikin? Eh, gaya mana. Ke me yasa ki kika yi wannan? Eh, faɗa.
Sunana Bilkisu Muhammad. Bari in make it short. 2006.
Ka buɗe baki, ka buɗe murya.
Reason kawai zaki faɗa, you don't have to go far. Just go straight to the point. What is the reason kika zo makabarta zaki binne mutane wani abu?
Ba wai na
Me a ciki kwance?
Abu ne na kona saboda na hakura da shi.
Zubbai buɗe shi. Open it, let's see. Kika kona me ne?
Gashi ba komai, abu ne na kona, ba na so na ajiye a wajen
Mutum ne kika kashe kika kona ko?
Sai kika zo makabarta ki binne shi.
Mutum ta kashe.
Ni ban
Ina ganin abortion ta yi, sai ta kona yaron. Sai ta zo ta binne shi. Sai kin gaya mana wallahi.
Me wannan kika kona?
Me a cikin wannan leda?
Mutum ne ko?
Wallahi ban kona mun je in sa a bola.
No, daga ina kike? Daga ina kike?
Wallahi idan baki faɗi gaskiya ba za mu sa a miki duka. Wallahi za mu sa a miki duka. Na rantse da Allah. Ki faɗi gaskiya. Ƙwaya menene wannan?
Ba wanda ya taba ki, amma ki faɗi mana.
Kin ga ba wanda ya dake ki ko?
Ba wanda zai taba ki, amma ki mana bayani daga ina ma kike tukunna.
Ni daga Adamawa ne. Adamawa ne.
Maiwa Allah. Menene dalilin da yasa kika zo kika sa wannan abin zaki binne shi a makabarta?
Saboda ba
Wannan matan police station za a kai ta. Ku ɗauke ta ku kai ta police station. Kar wanda ya dake ta. Kar a dake ta, a kai ta police station.
Dan Allah kan wanda ya taba ta gwara a
Kada wa idan wani cikin ku ya taba ta, in ba sai na sa an kama shi ba shegiya nake. Kar wanda ya taba ta. Kai ta police station. A'a, waɗannan yara ai ni na san yaran da nake gaya ma magana. Na sani. Tashi, ku tashi ku kama ta a kai ta police station kawai.
Malam, mu je can, mu je can kafin.
Ku tambaye ta ina wayanta, ku kira wani.
Ina wayanki?
Malama. See.
Ke daga ina ne, wani unguwa kike ce Ramadan?
Control mutane suka yawa.
Wani layi a Babban Saura? Wani layi a Babban Saura?
Yanzu tashi.
Kuma tsama mana hanya.
Tashi.
Babban Saura, a wani layi a Babban Saura?
Abba, riƙe man waya na.
To ku bari a tambaye ta ba. Kan ne baki ya baki ron. Kan da baki ya
Kuma da rana?
A'a, ga motar mu can.
Just imagine.
Kuka da kuka da kuka.
Kukan me zaki yi? A lokacin da zaki baki tunanin haka ba, baki tunanin abin da zai biyo baya ba? Ki zo ki ce zaki binne abu a cikin makabarta da rana tsakiya?
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Asadus Sunnah na shan raddin fatawar yafiya akan Buhari. A halin yanzu dai Asadus Sunnah na shan raddi kan fatawar da yi na yafiya akan shugaba Buhari, inda aka caccake shi, sannan kuma wani malami shine ya fito ya mayar masa da raddi da hujjoji da kuma ayoyi da hadisai kan abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Lallai Asadus Sunnah dai a halin yanzu shine ya ta trending, inda Dr. Hussaini da sauran malamai sun yi masa ca. Alhalin yanzu kuma ga wani ya fito shi ma a TikTok inda ya bayyana cewa abin da Asadus Sunnah ya yi ba daidai ba ne, sannan kuma abin da ya faɗa hakan zai iya tada husumiya da kuma ɓarna.
Wanda hakan ne fa ya saka ya ja ayoyi da hadisai ya fassara, sannan kuma ya cicciki Asadus Sunna da hujjoji. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Cewa wai in haƙƙi in na Allah ne zai yafe, wai in na bayi ne ba zai yafe ba sai bayin sun yafe. Wannan magana duk wanda ya faɗe ta maganar banza ce, ba gaskiya ba ne. Ba Allah ba ne ya faɗa, ba kuma manzon Allah ba ne ya faɗa. Domin idan aka ce haƙƙi in na Allah ne shi zai yafe, amma na bayi ba zai yafe ba sai bayin sun yafe, kenan ashe bai zama Allah ba kenan. Ashe bai zama Allah ba kenan. Ashe abin da Bahaushe ke cewa da kai da kaya don mallaka wuya ne, ashe ba Allantakar na da kai da abin da yake da alaƙa da kai duk yana da iko da su, ashe wannan Allantakar bata tabbata ba, haka abin yake.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahil azizil jalilir rahim. Yan uwa, mun ji maganganun da Asadu Husuma yayi dangane da yafiya akan mutuwar Buhari. Wasu ce sun yafe, wasu kuma su fito su ce ba su yafe ba, wasu suna nuna farin ciki. Shine yake faɗin wai cewar ka ce Allah baya yafa haƙƙin wani akan wani, ashe hakan ƙaryata allantakar Allah ne, ƙaryata kai da kaya ne, ashe bai tabbata Allah ba kenan, wai ya billah. To wannan maganar tasa tana daidai da ƙaryata hisabi ne, dan idan aka ce Allah ba zai tantance haƙƙin wani akan wani ba, to ashe babu hisabi kenan. Don haka wannan magana da yi, abin da muke son mutane su fahimta shine su mutanen nan duk wani abu na tsoron Allah to ba shine a gaban su ba. Za ga kullum cikin goyon bayan azzalumai suke, suna ƙara nuna musu hanyar da za su zalunci bayan Allah kawai saboda su samu wani abu. Duk wannan abun akan mutuwar Buhari sun ɗauke shi sun mai da shi chapter. Malaman Izala yanzu sun fito har zazzagen bayan Allah suke, suna cin mutuncin su ala dole sai an yafe wa Buhari ko kuma an ɗauke shi a matsayin mutumin da bai da kuskure, wanda wannan ƙarya ne. Kawai suna yi dan in an tashi raba gado ƴan uwansa da matansa sai su neme su a ce to ai ga masu yaban Buhari, ga Ahlus Sunna, dan haka su zo su raba gado su ma su samu abin da suka samu a dan ba su na ruwa. Shine kawai, ba wani abu ba. Ban taɓa sanin cewa wannan ashe mugun dambu ba ne, ashe katon jahili ne da rigar malami. Da haka bari mu kafa masa hujja a cikin littafin abin bautar su Bukhari. Ga hadisi na 2449 yake cewa man kana lahu mazlamatu li akihi min irdihi aw shay'in falyatahallalu minhu. Duk ɗayan ku da ya zalunci ɗan uwansa to ya gaggauta komawa ya mayar masa da haƙƙinsa. Qabla Allah ya kuna dinarun wala darhamun, tun kafin lokaci ya riske shi ranar da bai da dinari balle kuma darhamin da zai biya shi da shi. Don haka in kana lahu amalu salihan ukiza minhu bi qadri mazlimatihi, in ko ya kasance yana da wani kyakkyawan aiki bai biya shi ba har cikawa ta riske shi, to lallai aikinsa kyakkyawa za a ɗiba ana biyan waɗanda ya zalunta. Idan aikin alkhairinsa ya ƙare, hadisin ya ci gaba da bayani akan cewa to za a riƙa ɗebo zunuban waɗanda ya zalunta ɗin nan ana ɗora masa, ana loda masa har a kai lokacin da zunubinsa ya rinjaye kyakkyawan aikinsa, baya da aikin alkhairi kyakkyawa ko kaɗan. Sai Allah ya ce to wannan fa mara amfani ne, ba shi da wani aikin kyakkyawa sai tarin zunubi. Sai in Allah ya so shi da rahamarsa to sai ya biya wa'yancan talikai da ya zalunta, shi kuma ya saka masa da makoma kyakkyawa. Amma in ba haka ba sai Allah ya ce to mala'iku su ɗauke su jefa wuta. Saboda haka babu dalilin da za ku ce wai mutane a lallai sai sun yafe wa Buhari ko kuma a ba su da haƙƙi a kansa. Shekara 8 yana mulki na azabtarwa, ba ku iya dakatar da shi ba ko ku hana shi zaluncin da yake. Ba gaira ba sabar ya rufe wa bayan Allah boda, wai ana shigo da makamai. Da ya rufe bodar aka shiga cikin kunci da tsananin rashin abinci da yunwa da wahalar rayuwa. Shin an daina shigowa da makaman ne? Ba ta jirgi ake wa odarsu ba? An daina kashe bayan Allah ne? Sai da ya kusa sauka ya zo ya ƙirƙiri cashless ya kakkarya bayan Allah. Dukkanin mu nan masu kasuwanci ne, majority mu mun sani hasarar da ya jawo mana, wani har ya mutu ba zai mai da ita ba. Yanzu wanda ya wannan a ce ba a zalimi ba ne? Yanzu cikakken ɗan Najeriya an za ka yi kukin ɗansa da bindiga ka ce ya nuna maka alkhairin Buhari guda ɗaya wanda duka al'ummar Najeriya suka gani za su amfana da shi na alkhairi, wallahi ba za a samu guda ɗaya ba. Amma sharansa ko ya fi dubu. To da wannan yanzu a ce bai zalunci mutane ba? Duk wanda zai iya fitowa ya nuna murnarsa to akwai dalilin da ya sa. Shi kaɗai ne ya fara mutuwa, sauran bayan Allah da suka mutu an nuna farin cikinsu ko an yi celebration? A'a, saboda shi mulkinsa fir'aunanci ne ya yi zalla, ba alamar tausayi a ciki, baya jin kukan bayan Allah, baya jin shawara. Idan an ce ba shi kaɗai ya mulki ba, ai shi ne sama da kowa. Duk abin da ya bayar na alkhairi ya bibiya mana, in ba a yi ba ya zo ya bincika. Ba mu ce mu gwamnoni da sauransu ba su da laifi ba.
Amma in kun ce bai da laifi akan mutane ko kuma a haƙƙinsa dole sai an yafe masa, ba a iya tilasta mutum ya yafe haƙƙinsa idan an ci, sai in Allah ya so. Da akwai da yawa waɗanda yanzu suke cewa sun yafan, amma in ka duba ƙasan zuciyarsu wallahi babu yafiyar, amma suna jin kunya ko suna jin tsoron su faɗa don kar a ce a'a babu laifi, haƙƙinka ne. Ni dai na ce ban yafa nawa ba, babu kuma wanda ya isa ya tilasta ni. Ba wata aya ko wani nasin Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah da za ka kawo min, kamar yadda yanzu ya zo ya ƙaryata ayar Qur'ani, ya ƙaryata hisabi, ya ƙaryata hadisin manzon Allah, saboda duk abin da annabi ya faɗi faɗin Allah ne. To gashi ya ƙaryata dan rashin tsoron Allah, dan kawai ya yabi Buhari.